Kan bidiyo na wanda aka ringa yaɗarwa, billahi allazi la ilaha illallah huwa, ƙarya ne. Ni ta wajen fushi ne magana, kuma ban ce za a kai wa masallaci hari ba, amma waɗanda suka ringa furtanci suna neman followers su suka ɓata min suna. Har ga Allah, ni na roke ku da girman Allah ku yafe min. Ban da ma alaka da wani abun da ake kira da ta'addanci, kuma bana Plateau, ina nan a Lagos ne. Ranar wallahi abin da ya bata mai don akwai dan uwana a cikin wayanda abin ya faru. Dan Allah ku yafe min, na roki ku da girman Allah ku yafe min. Kuma daman na ce akan da cewa jaruman tsaro su yi tsari, domin ka san yan ta'addan nan masu neman tada zanne tsaye, ba za a samu musulmai ba ne kuma ba za a samu Kirista ba ne. Mai yiwuwa wanda ba su da addini ne, sai ga sun je sun taɓo layin Kirista. Mai yiwuwa ko an taɓa da Kirista da musulmai, amma ko Kirista sun fi yawa kuma musulmai sun yawa. In sun ga Kirista ne suka yi yawa, sai su kai hari a masallaci, sai a ce ai Kirista sun kawo hari a masallaci. Ka gane ko? Idan kuma sun kai coci, za ci ai musulmai sun kawo hari a coci. Ni na kira ne har ga Allah a yi tsari. Na ce ya za a yi a ji cewa mutane 100 kaza suna sallah, sai a ji wai sun mutu gaba ɗaya? Zai yi daɗi? To ga lokacin ya zo, kuma ya zo. Wannan abin ba abin mantuwa ba ne, kowa ya ga abin da ke tafiya. A tashi na tsaye dan Allah kawo tari. Na rantse maka da albarkacin manzon kan da ka fara gaskiya gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, billahi allazi ban da banzan nuhu akan musulunci, kuma Allah da ke sama dai man shari'a. Ni ba na so, ni har ga Allah Har yau wallahi bai na sa abinci a bakina ba, sai ruwa nake sha wallahi.
Ba komai.
Billahi allazi Allah
Ba komai. Ba komai. Ba komai.
Ban ci abinci ba ranar Juma'a, ido na a bidiyo yake, ina ta roƙon Allah kar wani abu ya faru. Dan Allah ni na roki Allah.
Yanzu kana ji?
Yafe min. Wasu sukan zo a bidiyo na su zage ni arne mai kaza, har da Allah Eh.
Kana ji na? Kana ji na? A yanzu da Allah ka buɗe kyamaranka, mutane su ganka a haka, ka yi bayanin da za ka yi, kuma insha Allahu za mu ƙara wayarwa da mutane kai, za mu ƙara posting. Mu burinmu a zauna lafiya. Yawwa, duk wani musulmi da zai kawo tashin hankali, ko waye shi, ko me alakansa da musulunci, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi. Yanda iyayenmu suka zauna lafiya da waɗanda ba musulmai ba, su ma waɗanda ba musulmai ba suka zauna lafiya da iyayenmu musulmai, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka muke son mu zauna. Ni a Plateau aka haife ni, a nan Sabon Gidan Forum. Na sani ina ƙarami iyayena suna aiki na lambu, waɗanda suke Kiristan da su ake haɗuwa ana aiki. Ba mu taɓa ganin a ce wannan ya kashe wannan ko kuma wannan ya kashe wannan ba, sai a wannan zamanin, a wannan lokacin. Na fito na yi bidiyo, na ce yanzu mu da muke cikin Plateau, akwai Mangu, akwai Cala, akwai Birom, akwai Fulani, akwai Hausawa. Zaka je wajen aikin kuza, zaka ga an haɗu gaba ɗaya ana aiki, kowa yana amfanin juna. Yau da aka ce mu koma gida, wannan riba muka ci ko faɗuwa ne? Bafulatani yana kiwo, yana kiwon saniya, yana kiwon akuya, yana kiwon talo-talo, yana kiwon agwagi, yana kiwon kaji, zai ɗauka ya kai kasuwa. Cala yana noman dankali, Mangu suna noman masara, Birom yana noman masara. In an kai kasuwa, wannan zai sayar da nashi ya sayo, wannan ya dawo. Yau in an ce an rufe kasuwanni, riba ne a wajen mu? Na yi bidiyo masu yawa akan wannan. To ni da fari na ɗauka abubuwan da ka faɗa ɗin nan kawai kana faɗa ne har zuciyanka, kana faɗa ne kuma domin jama'a, domin su yi koyi da wannan abin da ka faɗa. To wannan ire-iren waɗannan bidiyoyin matsaloli ne. Ni ai da kaina akwai ƴan uwana da aka kashe, akwai ƴan uwana da aka raunata, amma ba zan iya fitowa in yi baki in ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. Akwai kiristan ɗin da na rantse da Allah, yau in na rantse da Allah ko kafara ba zan yi ba, ba zai iya ɗaga hannu ya yanki wani ma jini ya zuba a cikin shi ba. Wallahi na san akwai irin waɗannan. Duk abin da za mu yi, koyi da da, mu yi koyi da ya annabawan mu suka tafi suka bar mu akai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin shi ba ɗaya ba ne da Najashi. Akwai Kirista wanda Annabi Muhammad ya tura sahabbansa zuwa gare shi, ya ba su defending mai kyau, suka zauna a wajen shi, suka gama rayuwar da za su yi, suka dawo. Dan shi ba musulmi ne sai a ce bai yi daidai ba? Dole ne a faɗi gaskiya. Annabi Muhammad ya zauna da Kiristoci, ya zauna da waɗanda ba su da addini, sun zauna lafiya. Sanadin haka aka sauke aya sukutum da guda: "Qul ya ayyuhal kafirun", ya ku waɗanda kuke ba addinin musulunci ba, "la a'budu ma ta'budun", ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, "wala antum abiduna ma a'bud", tunda ba za ku bauta wa abin da nake bauta ba, "wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin". Mu zauna a haka, tunda ba za ku bauta abin da nake bauta ba, ba zan bauta abin da kuke bauta ba. To mu zauna, ka yi addinin ka, in yi nawa, shikenan.
A Najeriya ba a ce fasto kai ya fito ya zo ya wa'azi ba. Yau a ƙofar shago na zaka zo ka zauna kai wa'azi, in akwai musulmin da zai zama Christian ya je. A'a, haka Allah yake so ya gan shi. In yau zan fito in yi wa'azi, ba kai saka hana ni ba. In akwai Christian da zai convert ya koma musulunci, muna maraba da shi. In yau a ce dukkan mu za mu zauna mu yi tunani, wallahi wallahi in ka duba zaka ga a kakanninka zuwa na ƙarshe akwai wanda kila ba musulmi ba ne kuma ya rayu ya tafi. Son ka ne? In za ka zauna Kiristan ka yi tunani, a cikin ƙabilanka ko a cikin mutanenku akwai wanda a wani ɓangare wallahi musulmai ne. Me ya hana ka rayuwa akan wannan? Allah ne ya ajiye mu a Plateau, kowa da addininsa, kowa da ƙabilansa, ba don a yi faɗa ba, domin a zauna lafiya. Me yasa da babu Kiristan a Plateau? Akwai. Ba musulmi a Plateau? Akwai. Babu Mangu, babu Birom, babu Chala. Me yasa aka sa wa Plateau suna Home of Peace and Tourism? Saboda zaman lafiyar da kakanninmu suka yi. Amma me yasa yanzu muka mai da Plateau ta zama home of war? Son zuciya. In za mu cire son zuciya, mu cire. In kuma muka ce ba za mu cire ba, to in acca ta sha rana har da matankaɗi, dukkan mu abin yake shafa. Yanzu gashi nan mu nan muna haƙan ma'adanai, ku zo muke ga leburori, kowa ya dawo gari ya zo ya zauna. An ce kar kowa fita aiki saboda tsaro, kar a kashe wani. Wannan riba muka ci ko faɗuwa? To don haka wannan magana da ka faɗa, insha Allahu ta'ala, in ka ƙara sauran bayani za mu yi posting. Domin me? Domin a samu zaman lafiya. Kai ba manufanka kenan ba, kuma mu ma da zuciya ɗaya mun riƙe wannan. Shi yasa kullum nake kira duk musulmin da yake cewa shi musulmi ne zai je ya kashe wanda addinin su ba ɗaya ba, kar ka ɗauka cewa Allah zai barka. Shi fa Allah fa ba azzalimi ba ne, kuma ya hana zalunci a tsakani. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi Muhammad ya faɗa mana, duk wanda ya ceci rai guda ɗaya, wallahi hadisi ne ingantacce daga bakin Prophet Muhammad wannan magana ta fito, duk wanda ya ceci rai guda ɗaya, ba ce ran musulmi ko wanda ba musulmi ba, rai kawai, in dai ɗan adam ne kaga ya shiga matsala zai mutu, ka cece shi, to Annabi ya ce kaman ka ceci ran duniya gaba ɗaya ne. To wanda zai je ya kashe wanda ba addinin su ba ɗaya ba, ya yarda da wannan? Ƙarya ne, kada ya ce ya yarda da wannan. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mun san tarihinsa, muna ƙanana mun ga a majigi yadda ya rayuwa da mutane, jan mutane a jiki yayi ko kuma ya tsangwami mutane ne waɗanda addini ba ɗaya ba? Ya ja mutane a jiki ne. To me yasa muke wahalar da kanmu? Kai addinin ka in yi nawa, in wancan ya ga zai shiga nan ya shiga, in wannan ya ga zai koma can ya koma, shikenan. Duk za mu ɗunguma mu koma ga Allah. Addinin na Allah ne. In Allah ya ga dama zai shirye da duniya gaba ɗaya, babu abin da za mu amfana da shi. In Allah ya ga dama sai ya bata mu bata duka gaba ɗaya, mu koma ba ma bauta Allah, sai Allah ya kawar da mu sai ya kawo su. To me yasa ba za mu zauna lafiya ba? Kullum muna kira ne a zauna lafiya. Babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi, babu abin da ya kai zaman lafiya samun ci gaba. Babu ƙasa ko jiha da za ta zauna tana yaƙi, wallahi sai ta samu ci baya. Gwamnati ba za ta ji daɗi ba, talakawan ba za su ji daɗi ba, masu kuɗin ba su ji daɗi ba, ƴan kasuwan ba su ji daɗi ba, duka gaba ɗaya haka za a yi ta tafiya. Amma yau in an zauna, an zauna, an ce ana zaune zaman lafiya, me ya laifi? Yau yanzu ga wannan ta kawo gyara, Christian ne, ta zo ɗazu nace sai an kawo ta, ta kawo gyara, sai in ce ba zan gyara mata ba dan ita Christian ne? Allah ya sa a tsakaninmu mu yi mu'amala, saboda Prophet Muhammad ya yi mu'amala da wanda ba musulmi ba. To me za mu tsangwami juna? Duka mu zauna mu yi tunani, wannan abun ba ci gaba yake kawo ba, ci baya ne. Tun daga ranar da aka fara faɗan Plateau na farko har na yanzu, ba wani abu da ya ci gaba, wallahi baya ake komawa, baya ake komawa. To me yasa ba za mu zauna lafiya ba? Ka je ka yi wa'azinka, ka kira, in musulmi zai shiga addinin ka na Christianity, in ya ga dama ya zo. In ka je ka yi wa'azinka, in Kirista zai dawo musulmi ya zo. Wannan dokan ƙasa ta baka dama, addinin ka ya baka dama, to me na faɗa? To dan girman Allah ina mai ba da shawara, in abu ya faru, a ka sa muting, ina ga ka sa muting, in abu ya faru irin wannan, a riƙa tsayawa ana magana wanda zai kwantar da hankalin mutane.
A kawo Aminu J Town. Aminu J Town yana nan kasa. Dauko shi.
Ok, yana nan.
A ɗauko shi, a ɗauko Aminu J Town.
Yawa, to ba damuwa, bari in ɗauko shi.
Dauko shi. Ni dan Allah ina roƙon dukan musulmai ku yafe min, ni har ga Allah ban da wannan tunanin. Ni na yi magana daman a kawo kariya wa gidan ibada domin a kiyaye kare wannan ta'addancin. Yan ta'adda ba masu son zaman lafiya ba ne. Za su iya su je su taba masallaci, za su ce, "A Kirista ne ga ya nyamushe." A je a taba coci kuma ta musulmi ga ya nyamushe. Har ga Allah ban yi magana cewa a kawo hari ba. Duk inda na yi cikin fushi, Ubangijin Allah ya yafe min. Na roke ku musulmai, na roki albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na roki albarkacinsa, na roka ni ma in ci albarkacin Nana Aisha.
Dan Allah ku yaye min.
Na'am.
Har ga Allah, wannan abin cikin fushi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ban da wani alaka ma da ta'addanci. Na roki Ubangijin Allah ya yafe min, ni ku yafe min. Na roki Kirista yan wani ma wanda na iya sa bata musu suna su yafe min. Na roki zaman lafiya.
Ba damuwa.
Na roke ku dan Allah, duk wanda ya bidiyon nan, duk wanda ya ga na farko, dan Allah ya yafe min.
Insha Allah.
Cikin fushi ne, na roki gafara.
Ba damuwa.
Na roki gafara, ku yafe.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Ku yafe min.
Insha Allahu, wannan saƙon da ka aika kuma aika wa al'umma, domin mu zaman lafiya muke so.
Yafe min.
In ƙasar mu ta zauna lafiya, mu ne da ci gaba. In jihar mu ta zauna lafiya, mu ne da ci gaba. Kai kana matsayin ka na Christian, ni ina matsayina na musulmi. Yanzu mun zo mun tattauna akan mafitan da zai kawo zaman lafiya. Ba abu ne wanda ko ina za a sami irin wannan ba sai waɗanda suka fahimci juna. Kuma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a Plateau State. Kuma wannan saƙon da ka aika, ka ɗauka kamar cewa ka yi posting a pejin ka ne. Insha Allah zan posting a page ɗinmu. Kuma ni na yafe waɗannan maganganu da kai na ɓata rai da sauransu, duka na yafe. Kuma sauran ƴan uwa musulmi, insha Allah su ma za su yafe. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Yawwa, yawwa.
Akwai wanda yake tambaya, ranka dai. Wani ne yake min tambaya menene ma'anar CDF. Dan Allah bari in musu ma'anar CDF anan. Kowa ya ji. Ni daman ina so in creating fans club nawa ne, fans club ne nake son promoting da sunana. CDF ɗin nan daman daga sunana na fitar. Daman ainihin sunan ka duba is TCDTF, wato the Christian Defense Tiger Fans. Sai na zo sai na ce wannan T ɗin na sa su the Christian Defense Tiger Forum. To daga wurin kuma ina son ni ma zama kamar irin su Ratiel, irin su Malians. Ni ina neman followers dan Allah. Shi yasa nakan yi post ni ma sa CDF domin mu samu followers. Dan Allah, ba ƙungiya ba ne, mu ma na akan media ne. Idan mun ga duk wanda ya magana akan pastor ko limami akan abin banza, mukan jawo mu sa domin duk musulmi wanda ya ga abin bai mishi ba sai ya zo ya kare wannan mutum da ake bata mishi suna. Da kuma mun ga tambaya akan Bible sai mu zo mu ansa. Amma dan Allah ku yafe min, CDF ba wai ƙungiyar da wai a'a kamar irin su Jama'atul Islamiyya, a'a, har ga Allah kamar Malians ne da kuma irin su Obios, masu irin mawakan nan, kowa da sunan fans nashi. Dan Allah ku taimaka min, ku ɗaga min kafa. Dan Allah, ba wani ƙungiya Kowa ma kai tsoro ya kama.
ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa, insha Allah, ba damuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ba komai, insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin. Ba komai, insha Allah. Ba komai, insha Allah.
Allah ya taimaka dukkan zunubanka.
Eh, amin, amin.
Allah Aljanna.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah sallallahu
Ba damuwa, muna godiya. Amin, amin. Amin, amin. Muna godiya sosai, muna godiya. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Yawwa, masha Allah.
Zan iya tsaya ko da Zan iya tsaya ko da
Yawwa. Eh, ba damuwa, ni ma zan sauka ne saboda ina kan aiki. Insha Allah in na gama zan yi posting din wannan bayanan da muka yi, insha Allah ta'ala, domin al'umma.